Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 38. Sosai Iyami ta murna da jin labarin, ta ce, "Allah ya kai mu. Ai haka ya fi, gara dai da kika yi masa magana." Aya ta ce, "A'a, Iyami, ni ban sanar masa ba, shine ya faɗa min da kansa." Iyami ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." Aya ta amsa da amin, tana sake marmasawa. Cikin kwana 2n da Ahmadu ya yi a garin, tun ranar Juma'a da ya zo har ya kusan yini tare da ita, Aya za ta iya cewa bata sake sa shi a idonta ba. A da ya saba duk sanda ya zo kullum sai ya zo ya ganta, ya tambaye ta ko da abin da take so. Amma wannan karan tun ranar bai sake zuwa ba, sai dai ya yi mata aiki kawai. Idan ta tsare ɗan aikin da tambaya kuma ta ce yana ina, sai a ce mata kawai cewa yayi a ce yana gaishe ta. Zuciyar ɗan adam da sake-sake, haka kawai zuciya ta fara saƙa mata abubuwa da dama. Har ma takan zauna tana tambayar kanta shin ko dai yayan nata ya fara gajiya ne. Kada dai a ce tun ba a je ko ina ba har ya fara gudunta. To amma idan haka ne, ai ba ta warin da Aminu ya ce ba, saboda Iyami na kula da ita sosai. Ta yanda in dai har zahirinta za a kalla, babu yanda za a yi mutum ya gane tana tattare da lalura a jikinta, sai dai ko idan an kalli kayan sawarta da zannuwan suka fara fita hayyacinsu. Cikin 'yan kwanaki sun yi fari saboda kullum suna tsakanin ruwa da igiya. Ma'ana zafin omo kullum cikin rage musu kauri yake, ta yanda yake ɗiban rabansa. Hakanan zafin rana ma kullum cikin turara su yake, yana ƙone masu sinadaran da ke rage quality ɗin kayan nata, duk kyau da tsadar su. Shi yasa idan ka kalle ta tana sanye da complete kaya, za ka yi zaton ba tare aka ɗinka su ba, saboda yanda suka koma riga da ɗankwalin kalar su daban da zani. Amadu. Ko da wasa Amadu bai sanar da kowa hukuncin da ya yanke game da tafiya da Aya a cikin satin ba. Kamar yadda yake ji ne a ransa, komai da ya faru da ita a ɗan wannan tsakanin ta dalilinsa ne. Don haka dole ya yi duk ƙoƙarin da zai ya ga ya nema mata lafiya da jikinsa da aljihunsa. Tunda ba don aurensa da ta amince ta yi ba, duk da ya san cewa ba ta son sa, dole aka yi mata aka kuma nuna mata fin ƙarfi ita da iyayenta, da haka ba zai taɓa faruwa ba. Da daɗi da rashinsa kuma ta yi haƙuri ta jure ta hanyar yi wa iyaye da kakanninta biyayya, kai har masa ma da shi kansa. Shi ma yana ganin kamar dolensa ne ya yi duk yadda zai yi ya ga ta dawo cikakkiyar mai lafiya kamar lokacin baya kafin aurensu. Ba don komai ba, ko don rayuwar aurensu da yake ji a yanzu, ya kamata su samu canji. Duk da shi kansa bai tabbatar yana son Aya ko baya yi ba. Tun kafin aurensu ya san zai iya cewa yana da feelings a kanta, amma a lokacin ya fi yarda da cewa tausayinta yake ji saboda abin da ake mata a gida. Sai dai a yanzu zai iya cewa yana jin kansa cikin wani irin yanayin da ya kasa tantance asalin abin da yake ɗawainiya da zuciyarsa da gangan jikinsa game da ita. Yana jin Aya har ransa fiye da komai da ya mallaka. Yana jin damuwa sosai akan al'amarinta, har ma yake ganin idan ba mutuwa ba bai ga mahalukin da zai raba shi da ita ba. Don haka sanda ya yanke hukuncin tafiyarsu bai yi gangancin sanar da kowa ba. Ya bar abin a ransa ne har ya gama kwanakinsa a garin. Sai dai ko mahaifinsa da yake jin ko da zai ɓoye wa kowa to fa ban da shi, saboda yana sane da irin ƙaunar da baban nasa yake yi wa 'yar ɗan uwan nasa. Ya san ko kowa zai ƙi amincewa ya tafi da ita ban da babansa. Idan kuma da za a ce za a yi ƙuri'a ne na duka mutanen gidansu, ma'ana familinsu, to tabbas baban nasa ne mutum na farko da zai jefa takardar amincewa ya tafi da ita. Zaune yake gaban baban nasa a rumfar da suke zama ta bakin layin gidansu bayan sun fito daga masallaci sallar isha. Yana koro masa jawabin shawarar da ya zartar. Hankalin Baba Wada gaba ɗaya yana kansa yana sauraron jawabin da yake masa. Cikin tarin farin ciki da yaba wa ɗan nasa haɗe da bashi ƙwarin gwiwa akan ƙudurinsa. Baba Wada ya gyaɗa kansa ya ce, "Babu komai Amadu, ka ɗauke ta kuje in har za a dace. Allah ya muku albarka, ya kaɗe dukkanin fitina. Sai dai ban tambaye ka ba, da ita kaɗai za ku tafi ne ko kuwa tare da kakarta?" Ahmad ya ce, "A'a baba, tare da Iyami za mu tafi saboda zirga-zirgar zuwa asibiti. Ya kamata a ce akwai makusanci tare da ita. Ba lallai ne a ce tare za mu dinga zuwa ba. Idan wani lokacin mun je, wani lokacin ba na nan ina gurin aiki. Kuma yanayin aikinmu wata rana muna fita duba ayyuka. Sannan mukan yi dare ba mu tashi ba. Zaman ba zai mata daɗi ita kaɗai ba. Ga lalura kuma da ba a san lokacin warkewa ba." Cikin gamsuwa Baba Wada ya gyaɗa kansa ya ce, "Hakan ya yi, Allah ya taimaka ya yi jagora." Ahmad ya amsa da amin baba. Har ya yi shiru kuma sai ya ce, "Sai dai baba, ina neman wata alfarma." Baba Wada ya sake tattara natsuwarsa akan ɗan nasa ya ce, "To faɗi, ina sauraron ka." Ahmad ya sake yin ƙasa da kai ya ce, "Dama ina so ne in ce, dan Allah baba, kada inna ta san da ita zan tafi." Murmushi irin nasu na manya kuma dattijan ƙwarai Baba Wada ɗin yayi ya ce, "Babu damuwa Amadu. Insha Allahu ba za ta sani ba, in dai daga gurina ne.
Sosai yi wa baban nasa godiya, yayin da Baba Wada sai nasiha yake sake yi masa akan ya riƙe Aya da mutunci. Ya tuna idan ya wulaƙanta ta fa kamar shi ya wulaƙanta, saboda Aya jininsa ce, ‘'yar ɗan uwansa mafi soyuwa a gare sa, ko da ma ba wannan ba. Kasancewar ta marainiya, idan ya ci amanarta Allah ba zai bar sa ba, sai ya yi mata sakayya. Shi kan Ahmadu, yanda Baba Wada ya bashi goyon baya 100% akan tafiya da Aya tare da Iyami da ya sanar masa, ya fi komai bashi nutsuwa, saboda a duniya a yanzu bayan Iyami ya sani Aya ba ta da kowa, kamar yadda ita ma Iyami ba ta da dangin da take kallo a kusa da ita ta ji daɗi bayan jikarta. Sun jima suna tattaunawa akan matsalar da ake ciki kafin daga baya baban nasa ya sallame sa. Ahmadu ya masa sallama ya tashi ya tafi. Daga nan gidan Iyami ya zarce kai tsaye saboda ya sanar mata maganar da kansa, duk da ya san ranar da ya zo garin ya fara sanar da Aya, kuma yana da tabbacin zuwa yau ta sanar da Iyami yadda suka yi da shi. Sanda ya shigo a tsakar gida ya same ta tana kwashe zannuwan da Aya ta ɓata tana ninkewa. Sallamar da ya sa Iyami dakatawa, bayan ta amsa ta ce, "A'a Amadi, sannu da zuwa." Yana ɗan sunkuyar da kansa alamun nuna jin kunya ya tsugunna. Iyami ta yi saurin cewa, "Shiga daga ciki mana, ka tsaya nan kamar baƙo, ni ma kayan da nake ƙarasa kwashewa yanzu zan shigo sai mu gaisa." Ɗan murmushi yana faɗin, "A'a, nan ma ya isa. Dama shigowa ne na sanar maki goben za mu wuce cikin gari tare da ke." Iyami da ta shiga tsananin farin ciki ta ce, "To har da ni kuma aka shirya tafiya? Ai da na yi zaton ma tunda ta kusa 40 ma shi kenan idan kun tafi." Ya ɗan girgiza kai ya ce, "A'a, ai saboda yanayin aikina da ba ma samun lokaci ne sosai. Wani lokacin ma har a weekends muna fita duba aiki. Shi yasa na ce gara mu tafin da ke, idan bana nan ba za ta rasa wanda zai raka ta asibiti ba." Iyami ta gyaɗa kanta ta ce, "Haka ne, to shi kenan. Allah ya kai mu gobe kuma ya sa za a dace." Ya amsa da amin. Sai kuma ya ɗan murmushi yana faɗin, "Ina yini Iyami? Ba mu gaisa ba na shiga yi miki bayanin abin da ya kawo ni." Iyami tana murmushi ta amsa, "Lafiya lau. Ya mutanen gida da baban naku?" Ya ce, "Duk suna nan lafiya. Baba kuma yanzu ma daga gurinsa na taho na, ya ce a gaishe ku." Fuskar ta ƙunshe da fara'a ta amsa masa, "Muna amsawa. Yana nan lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Ta ce, "Madalla. Idan ka koma ka ce muna gaishe shi mu ma." Ya gyaɗa kai tare da cewa, "Iyami, zan koma." Ta ce, "To har tafiya za ka yi baka shiga kun gaisa ba? Ai tana nan ciki tana jin mu ma na ce nake ga." Ya murmushi ce, "A'a Iyami, ina sauri ne. Yanzu ma cewa nai bari na zo na sanar maki. Na san wataƙila ko da ta sanar maki bata san cewa tare za a yi tafiyar da ke ba tunda ban sanar mata ba." Iyami ta gyaɗa kai ta ce, "I kuma haka ne. Amma ta sanar man tun shekaran jiya da na dawo masallaci." Ya ce, "Okay. Iyami, bari na koma." Ta ce, "To shikenan Amadi, ka gaida gida." Ya miƙe yana sake yi mata sallama. Aya. Aya. Bayan fitarsa Iyami ta shigo falon tana yi wa Aya bayanin yadda tafiyar tasu zai kasance, kamar yadda ya sanar mata. Daga yadda Iyami take sanar mata ta fahimci ta ji daɗi sosai da ya ce mata tare da ita za a ce. Dan dama burinta bai wuce a ce suna tare ba, ko dan yadda lalurar ta yake. Dole sai da wanda zai taimaka mata. A haka ma tana gabanta al'amura suna neman zama yanda ba su yi tunani ba. Ina ga kuma a ce ya ɗauke ta sun bar gari su kaɗai babu mai kula da ita. Aya kam amsawa kawai ta don ita ko ganinsa ma ba ta yi ba. Kasancewa a tsakar gida ya samu Iyamin tana ɗebo kayan da ta shanya gabanin magariba. Za ta iya cewa ta jiyo maganarsa shi ma ba sosai ba. Ɗaukar mayafinta Iyami da ta gama yi bayanin duk da ya yi mata ta yi tana cewa, "Shalele, bari na je gidan uwani na sanar mata maganar tafiyar namu ko?" Aya ta ce, "To Iyami." Iyami ta fita gidan tana cewa, Ba dai jimawa zan yi ba, ko don na haɗa mana kayan tafiya." Amadu bayan ya baro gidan Iyami, gidansu ya koma ya hau shirin tafiya kamar yadda ya saba. Yana gamawa ya fita gurin Aminu suka ɗan tattauna akan yadda tafiyarsu zai kasance gobe. Aminu ya bashi shawarwari sosai. Can ya kusan raba dare sai da Aminu ya tashi daga kemis sannan suka rabu, shi da shi ya shiga gida, shi ma Amadu ya wuce nasu. Washe gari Litinin kusan asubanci suka yi, tun wuraren ƙarfe 7 ya iso gidan Iyami tare da mai motar da zai kai su. A lokacin Iyami sun yi wanka ita da Aya sun shirya, a haka ma sun ɗan jinkirta sun yi karin safe. Suna zaune shi kawai suke jira saboda sun san tafiyarsa ta asubanci ce. Motar yana yin fakin Ahmadu ya sauka. Walking gently ya isa bakin ƙofar da ke kulle ya yi knocking. Iyami da ke ta zaman jiran zuwansa ta taho soron tana tambayar waye. Ahmadu ya ce, "Ni ne Iyami." Ta ɗan hanzarta ta buɗe tana faɗin, "Sannu, sannu da zuwa Amadu." Ya amsa tare da durƙusawa amma bai kai har ƙasa ba ya shiga gaishe ta. "Ina kwana Iyami?" Ta ce, "Lafiya lau, ya mutanen gidan naku?"
Ahmadu ya ce, "Suna nan lafiya, sun ce a gaishe ku." Iyami ta yi ɗan murmushi irin nasu manya na manya. Ta ce, "Muna amsawa." Ita kam ta san yana faɗar haka ne saboda ya sa ta yi tunanin da gaske ne ko kuma don ya siya wa mutanen gidan nasu mutunci a gurinsu. Sai dai ta tabbatar a duka gidan bayan Wada sai dai ko Inna Asma'u da Inna Asabe su kaɗai za su ba shi saƙon gaisuwa gurinsu. Amma don ta mahaifiyarsa ba ta ƙi a ce sun mutu ba ko hankalinta zai kwanta. Ita kanta Iyami banda mutuncin Baba Wada da kuma shi Amadi ɗin da yake girmama ta, da ba za ta zuba ido tana kallo ana gwada wa shalelanta irin wannan ƙiyayya mai kama da ana neman ranta ba. Kuma ta yi shiru ta kasa magantuwa. Tana barin komai ne kawai saboda komai lokaci ne, kuma ita ba ta jayayya da duk abin da Allah ya hukunta faruwarsa, domin ita ba jahila ba ce da ke cikin duhu duhu dindin. Ta san bambancin halal da haram, shi yasa take rayuwarta cikin sanyin rai da sauƙin hali. Uwa uba kuma kawaici da haƙuri irin na Fulani. Amadu ne ya katse shirin nasu da faɗin, "Iyami, kun gama shirin ne? Ga mai motar da zai kai mu yana jira." Iyami da ta yi ɗan firgit ta dawo daga tunanin da take ta ce, "I, mun gama tun ɗazu, bari na fito da kayan namu a sa a mota." Juyawa ciki ta Ahmadu ya biyo ta a baya yana faɗin, "Bari na kai Iyami, ku dai gama abin da kuke tukunna." Iyami da ke ƙoƙarin fara fito da kayan su na sawa da wanda ba za a rasa ba na amfanin gida. Ta ce, "To shikenan Amadi, Allah ya yi albarka." Ya amsa da amin, sannan ya fara fita da kayan nasu ya kai mota. Iyami kuma ta wuce ciki, tana shiga falon ta tarar da Aya a tsaye tana saka hijabi. Ta ce, "Yauwa, dama abin da ya shigo da ni kenan, yi maza kada mu bar su suna jira." Kusan tare suka fito ita da Iyami da ke rataye hijab ɗinta saman kafaɗarta. Tattare sauran kayan da suke tsakar gida ta shigar da su, sannan ta sa ƙaramin kwaɗo ta rufe kicin ɗinsu. Aya na tsaye hanyar suru tana kallon ta. Ta ja ƙofar falon ta rufe shi ma ta sa masa babban kwaɗo, sannan ta taho tana cewa, "Mu je shalele, kada mu yi rana." Addu'ar fita daga gida Aya ta fita tana yi, haka ma Iyami da ke rufe ƙofar gidan also. Bayan ta gama ne ta kalli Ahmadu da ke gaban mota zaune yana jiran su shigo. Ta ce, "Ahmadi, dan Allah bari na leƙa nan maƙota na sanar masa za mu bar gari." Ahmadu ya ce, "To Iyami." Iyami na barin gurin ya juyo yana kallon Aya da ke tsaye ta ƙi shiga ya ce, "Get in, kika tsaya nan, sauri fa muke yi." Jikinta a sanyaye ta ɗaga manyan idanunta ta kalle sa. Yadda ta ga yayi da fuska ya sa a hankali ta kai hannu ta buɗe ƙofar motar. Ta shiga baya ta zauna can ciki. Ta yi shiru ba tare da ta ce uffam ba. Lokaci ɗaya kuma sai ta ɗago tana ce masa, "Ina kwana?" Shi ya fara amsawa, sannan ta gaisar da direba. Ya amsa tare da yi mata ya jiki kamar yadda ya ji Ahmadu ya tambaye ta. Da ɗan hanzarinta Iyami ta shiga gidajen kusa da ita uku har da na uwa ne. Ta sanar masa tafiyar da za su yi. Sai kuma ta ƙara da cewa a sanar da sauran maƙota ko da za a je neman wani abu ko ita. Addu'a sosai suka yi mata tare da fatan dacewa akan abin da za a je nema. Har ƙofar gida inda motar su yake tsaye ana jiran ta, su uwa ne suka yi mata rakiya suna yi wa Aya addu'ar Allah ya tsare hanya. Ta amsa tana ta ƙoƙarin mayar da hawayen da suke son saukowa fuskarta. Iyami ta shiga kusa da Aya ta zauna tare da yin bismillah kafin cikin dabara ta sa Ayar gyarawa ta sa mata zannuwan da ta linke, sannan ta zauna kansu. After dan direba ya tayar da mota lokacin suna sake yin sallama da maƙota. A hankali ya ja suka kama hanyar tafiya. Daidai layin gidan mata 10 suka ga Baba Wada zaune cikin rumfar su. Ahmadu ya ce da mai motar, "Ɗan tsaya dan Allah, bari su gaisa sai mu wuce." Mai mota ya yi slow kafin ya yi fakin gefen hanya. Ahmadu ya buɗe motar ya sauka, ganin sa ya sa Baba Wada shi ma tasowa da ɗan hanzarin sa ya nufo gurin motar. Dama zaman da yake na su yi sallama ne da su Aya kafin su wuce. Dan asuba da ya fito masallaci yake gurin, bai shiga gida ba. Ahmadu yana yin ƙasa ya rage tsayinsa ya ce, "Baba, za mu wuce." Baba Wada ya ce, "To madalla, mu ƙarasa mu yi sallama da su." Suka nufo motar, sauke gilas ɗin kusa da ita Aya ta yi. Tana risnar da kanta ta ce, "Baba, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau Ayatullahi, ya jikin naki?" Ta yi ɗan murmushin da ke ɓoye damuwarta ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Allah ya ƙara afuwa, Ubangiji ya sa a dace." Ta amsa da amin. Sai sannan Baba Wada suka gaisa da Iyami, ya masa fatan alkhairi tare da sa hannu aljihun rigarsa. Ya fito da kuɗi kimanin ₦5,000 ya sa wa Aya akan ƙafarta yana faɗin, "Ga wannan, babu yawa ‘yata, kya sayi wani abu a hanya, Allah ya sauke ku lafiya ya tsare." Iyami ta ce, "Kai ya dai Wada, har da wahala kuma, kai da kake fama da iyali." Baba Wada ya ce, "Ba wahala ba ne Iyami, yi wa kai ne, da babu ai ba zan yi ba." Godiya sosai suka yi masa kafin su yi sallama. Yana tsaye yana ta bin su da addu'a har sai da direba ya ja motar suka kama hanya, sannan ya koma inda ya taso ya zauna. Kasancewar direba ɗin ya san hanya kuma ya san abin da yake sosai, tafiyar su yi sauri. Cikin abin da bai fi 1 hour ba Suka iso cikin estate ɗinsu. Ahmadu ya nuna wa direba gate ɗin gidan, ya parking tare da buɗe motar ya sauka. Ahmadu ma ya sauko motar ya zagaya inda direba yake sauke masu kayansu daga cikin boot ɗin. Ya fara bashi haƙƙinsa, sannan ya ɗauki kayan ya wuce baya bayan yi masa sallama. Aya kam tunda ta sako ita da Iyami da ke kwaso zannuwan da ta sa mata mai haɗe da kakkauran ledar suga a ciki. Duk saboda kada su ɓata masa mota, ta sa su cikin leda biyu ba. Sai da suka jira Ahmadu da direba suka gama kawo kayan gaban gate, sannan suka tsaya jiran ya buɗe masu tunda akwai spare a hannunsa. Tayyiba da tun jiya Usman ya sanar mata zuwansu bayan sun yi waya a daren. Tana sanye da hijab ɗinta ta leƙo daga saman su. Sannan ta tabbatar gate ɗinsu ake buɗewa. Da sauri ta taho stairs ɗinsu tana saukowa da ɗan gudu-gudu. Kusan tare su Aya da ita suka iso tsakiyar compound ɗin gidan. Da murna gami da fara'a ta tare su tana faɗin, "Oyoyo sister na." Aya ta saki murmushi tana yi mata murmushi, suka rungume juna. Tayyiba na sake faɗin, "I miss you, sis. Allah ya sa kin dawo kenan." Aya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "I miss you too." Sakin Aya Tayyiba ta yi tana rage tsayin.